من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a birnin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1000 ko ya wuce 20 ne ko? 20 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 ko 47 ne da bakwai, wanda ya zo daidai da shi kuma wancan bakin watan da ba a gani yawa.
13.
13? Ok, 13 ga watan tara miladiya ta 2025. A insha Allah ta'ala majalisin mu na karatun littafin Ashi Muktasar Shifa Bitarkul Mustafa, asalin littafin Alqadiyat, za mu tashi fasalin fi ikhtilafi salafi fi haqiqatil Isra. Malai za mu tattauna akan sabanin da magabata suka samu malamai game da menene wai asalin abin da ya faru a Isra'i da Mi'raji. Shin Isra'i da Mi'raji an yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da gangan jikinsa ne da ruhinsa, ko kuma da ruhinsa ne aka yi Isra'i, ko kuma a mafarki ne Isra'i ya faru? Wannan an samu sabanin malamai game da tabbatar da wanne ne ya faru. Malai ce sun maktalafa salaf wal ulama. Malai ce bayan nan an samu sabanin magabata da kuma malamai, hal kana usriya bi ruhihi aw jasadihi ala thalathi maqalatin. Malai ce shin wai Isra'il nan da muke cewa an yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin an yi ne da ransa ko kuma da gangan jikinsa, ko kuma da ransa da gangan jikinsa aka yi? Magana guda uku. Wasu suka ce da ruhinsa da gangan jikinsa aka yi, wasu suka ce da ruhinsa aka yi, gangan jikin shi yana Makka, wasu kuma suka ce mafarki ne ma Isra'i da Mi'raji. Wannan malamai sun rabu gida uku game da wannan. Malai ce ga magana ta farko, fa dhahaba ta'ifatun, wasu daga cikin malamai sun tafi zuwa ga ila annahu isra'un bi ruhi. Wasu suka ce isra'in da aka yi na tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis zuwa fadar Allah, an yi ne da ran annabi. Ran shi aka cira aka yi wannan aikin. Gangan jikin annabi na gidan Ummu Hani a garin Makka, yana bacci aka cire ransa, aka yi wannan Isra'in, aka yi wannan Mi'rajin, yana gangan jikin shi na gidan Ummu Hani yar Sayyidina Ali a garin Makka. Aka gama nuna wa ran abin da duk ran zai gani, sannan aka dawo masa da ransa aka sa a jikin shi, duk yana ran gangan jikin na gidan Ummu Hani. Da aka ruhinsa ne, ransa ne aka yi wannan Isra'in da shi. Mali ya ce wa annahu ru'ya manami, suka ce kuma abin da ya faru mafarki ne annabi ya gani a bacci. Annabi yana bacci aka cire ransa, aka nuna wa ran duk ababen da muka ambata ɗin nan, kama a mafarki manzo Allah ya gani an nuna wa ransa shi gangan jikin annabin yana gida yana bacci. A mafarki ya gani kuma ruhinsa ne ya ga wannan abin, ba shi ba gangan jikin manzon Allah ne ya gani ba. Kenan ba da idan da ke jikin kan annabi ya ga ababen da ya gani ba, sai dai ruhinsa ne, ganye na ruhi ba gani na idan da ke jikin kai ba. Ma ittifaqihim, malaci duk da kuma an sami ittifaqin malamai ana ru'yal anbiya'i haqqun wa wahayun, cewa mafarkin annabawa gaskiya ne kuma wahayi ne. Wannan ba wanda yake ja, wanda suke ganin cewa ba da gangan jikin annabi aka yi Isra'i ba, suna ganin da ruhinsa aka yi, sun yadda da cewa da ruhin nashi ma in ma da ruhinsa ne to fa wahayi ne kuma gaskiya ne.
Kai ne mafarkinka yakan iya zama gaskiya ko ya zama ba gaskiya ba. A mafarkin annabawa gaba ɗaya gaskiya ne. Duk waɗannan ababai da kake ganin shedan yana iya yin wasa da tunaninka, shedan yayi wasa da kwakwalwarka a bacci, su annabawa Allah ya musu tsari, shedan bai da daman yin wasa da ransu idan suna bacci. Da haka in ma kenan mafarki ne annabi ya gani, in ma ruhin annabi aka nuna wa, to daidai yake da manzon Allah ya gani da ido, dan su mafarkin annabawa gaskiya ne kuma wahayi ne, kuma su ba su manta mafarkin da suka yi. Idan mafarkin da ake nuna musu wahayi ne, in za su manta ya zama ba wahayi ba kenan. Wa ila hadha dhahab Muawiya ibn Abi Sufyan. Malice wannan abin da muka faɗa shine fahimtar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Wa huki anil Hasan, kuma wannan abin shine aka rawaito ga Al-Hasan al-Basri, wal mashhur anhu khilafu. Malice amma abin da yafi shahara daga maganganun Hassan al-Basri shine sabanin wannan abin da muka faɗa. Shi Hassan al-Basri ya fi faɗin cewa Isra'in manzon Allah an yi ne da gangan jikin annabi da ruhinsa. Zaman mu yanzu anan muna karatun nan, idan muna kallon littafi, idan kuna kallo na, muna magana, da haka muna aiki ne da ruhinmu da gangan jikinmu. Idan wala Allah jiya da daddare wayewan yau ka yi mafarkin wannan karatun da muke yanzu, wani abu ne da ruhinka ya gani gangan jikinka bai gani ba. Da haka akwai bambanci tsakanin ka ga abu da ruhinka gangan jikinka bai gani ba, da kuma ka ga abu da gangan jikinka da ruhinka duka biyu tarayya wajen gani. Akwai inda mafarki bai aiki a musulunci kwata-kwata, akwai inda mafarki yana aiki a musulunci. To wannan Alhassan al-Basri shi yana ganin cewa an yi Isra'i da Miraji da manzon Allah ne da gangan jikinsa da ruhinsa. Wa ilaihi ashara Muhammad bin Ishaq. Malai ce kuma wannan abin da muka faɗa na cewa malaman farko suna ganin an yi Isra'i da manzon Allah da ruhinsa ne ba da gangan jikinsa ba, shine abin da Ibn Ishaq mai littafin Asiratun Nabawiyya yayi ishara zuwa gare shi a cikin littafin sa Asiratun Nabawiyya, magana tana mujalladin sa na fari, cewa ya tafi akan cewa an yi Isra'i da duk da kuma Ibn Ishaq yayi adalci wajen kawo dukkan aqwalul ulama, maganganun malaman duka sai da ya kawo, amma kuma shi a karan kansa ya fi karkatuwa ne zuwa ga cewa Isra'i ya faru ne da ruhin annabi ba da gangan jikinsa ba, shi fahimtarsa kenan. Wa hujjatuhum qawluhu ta'ala. Mala yace hujjar da yasa wadda suke ganin cewa Isra'in da aka yi da manzon Allah ba da gangan jikinsa ba da ruhinsa ne, gangan jikin shi na garin Makka, Allah madaukin sarki ya ɗauki ransa a bacci, aka nuna wa ran annabi duk ababen da muka ambata a hadisin da muka yi satin da ya gabata. Suka ce hujjar shine faɗin Allah da ke cewa wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatan linnasi, ba mu sanya abin da muka nuna maka a ido da ido a mafarki ɗin nan ba face ya zanto jarrabawa ne ga mutane. Nan sai Allah sai ce wa ma ja'alna ru'ya, a ru'ya shine mafarki. Ba mu nuna maka abin da muka nuna maka a mafarkin nan ba face sai dan ya zanto fitina ko jarrabawa ga mutane. Kenan ba a nuna wa annabi in muka ɗauki zahirin fassarar ayar, a malaman da suka fi hujja da ita suna ganin cewa Isra'i da ruhi ne ba da gangan jiki ba. Suka ce Allah ya ce a ru'ya, ba mu sanya mafarkin da muka nuna maka ba face sai dan ya zanto fitina ga mutane. Sai suka ce to Allah ya kira Isra'i da sunan ru'uya, ru'uya mafarki ne, mafarki kuma da ruhi ne ba da gangan jiki ba. Wannan kaga aya tana cikin suratul Isra'i aya ta 60. To sai suka ce Isra'i da manzon Allah da aka yi da shi ruhinsa ne ba gangan jikinsa ba. To amma da yawa daga cikin malamai da suka fassara ayar sun ɗauki wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka, ba mu sanya ababen da muka nuna maka ido da ido ba, sai suka fassara ar-ru'ya anan bi ma'ana ra'ayul ayn. Kenan ba mu sanya abin da muka nuna maka ya manzon Allah ido da ido ba face sai dan ya zanto jarrabawa ga wasu mutane.
Da yawa daga cikin malaman tafsiri wannan shine fassarar su, cewa ru'ya anan ba ana nufin ru'yal manam ba, ana nufin ru'yatul ayn, gani na ido ne ba gani na mafarki ba. Ru'ya ba ru'ya ta mafarki ba, ru'ya ce ta gani. Kenan mun nuna maka ababen da muka nuna maka na ganin magariyar tikewa, na ganin annabawa, ganin aljanna, ganin wuta, ganin mala'iku, ganin Baitul Ma'mur da ke sama, duk waɗannan ababen da muka nuna maka, Allah ya ce ba mu nuna maka ba face sai dan ya zan jarrabawa ga wasu mutane. Isra'in manzon Allah, Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce ya zan jarrabawa ga mutane da yawa. Farko da Isra'i ya zama jarrabawa gare su sune kafirai. Idan da suna shakka shakkan addinin annabi, to yanzu kaman sun samu yaƙinin addinin ba na gaskiya bane, saboda ya zai ci a dare ɗaya ya tafi ya je Baitul Maqdis, a lokacin ya wuce ya tafi sama, ya je sama ta bakwai, har sun gana da Allah, har ya karɓo sallah, har an yi kaza, duk a kafin gari ya waye aka yi wannan aikin. Kaga wanda suke da ɗan shakka shakkan zai yiwu ba zai yiwu ba, addinin gaskiya ne ba gaskiya ba, suka yi zama musu fitina, suka tabbatar da kafircinsu. Akwai musulmai da Isra'in annabi ya zama musu jarrabawa, ya zama musu fitina, dan akwai wadda da manzon Allah ya zo ya ce ya je Baitul Maqdis, ya je sama, sun gana da Allah, kuma aka yi abin da aka bashi ya dawo. Akwai wanda ma suka yi ridda, suka ce to da ya Muhammad, mun yarda da addinin ka, abin da kake faɗa duka muna yarda, amma yau wannan saƙon da ka zo da shi gaskiya ya samu mun bar addinin ka, dan ka faɗa abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Ya zan fitina kuma ya zan fitina ba? Ya zan fitina. To shi yasa Allah yake cewa illa fitnatan linnasi, sai dan ya zama fitina ga mutane. Wa dhahaba mu'zamu salafi wal muslimin, malai ce kuma an samu da daga cikin magabata da musulmai sun tafi akan cewa ila annahu isra'un bil jasadi wa fil yaqaza. Sun tafi akan cewa isra'in da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam isra'i ne da gangan jikin annabi, kuma annabi idan shi biyu aka isra'in, idan annabi biyu aka yi isra'in yana kallo. A wata riwayar da ke cikin Dalailun Nubuwa na Baihaqi yace har ma manzo Allah ya ce ina kwance a gidan Ummu Hani, sai na ji an ɗaye kwanan saman rufin ɗin gidan Ummu Hani, na ji kaman za a ɓalle gidan, na ji ƙara rugugugu haka kaman ana cire ɗakin ɗin da ake da shi a ban ƙasa. Yace sai na ga mala'ika ya sako, sai ya ɗauke ni ya ce min za mu je Baitul Maqdis. Daga nan aka yi Isra'i da ni, aka yi Mi'raji da ni. Akwai ruwayan da manzo Allah na cewa ido da ido aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Wa hadha huwa al-haqq. Malai ce wannan maganar na cewa Isra'i da Mi'raji an yi da manzon Allah ne da gangan jikinsa, idansa biyu yana kallo ba a bacci ba, ita ce magana ta gaskiya da yawan malamai suka tabbatar. Magana biyu kenan ba. Magana ta uku, wa qala ta'ifatun, malai ce wasu malamai kuma sun ce kanal isra'u bil jasadi, an yi isra'i da manzon Allah ne da gangan jikinsa, ya qazatan min al masjid al Haram ila al masjid ila Bait al Maqdis. An ɗauki manzon Allah da gangan jikinsa, an yi tafiya da shi daga Makka gidan Ummu Hani har zuwa masallacin Qudus. Wannan ɗin suka ce an ɗauki jikin annabi ne idansa biyu aka tafi da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Wannan ɗin da gangan jiki ne. Wa ila sama'i bi ruhi. Amma lokacin da kuma za a tafi zuwa fadar Allah, an bar gangan jikin annabi a Baitul Maqdis, sai aka cire ruhinsa, sai aka tafi da ransa zuwa sama. Aka gama abin da za a yi, aka dawo da ran annabi zuwa Baitul Maqdis, aka sanya masa ransa. Daga nan aka ɗauko shi da gangan jikinsa da ranshi aka dawo da shi garin Makka. Kun ji magana guda uku duk sun fito. Na farko sun ce da ruhinsa ne daga Makka zuwa fadar Allah. Na biyu sun ce da ransa ne da gangan jikinsa daga Makka zuwa Baitul Maqdis zuwa fadar Allah, da ransa ne da gangan jikinsa kuma ido biyu ba yana bacci ba. Na uku suka ce daga garin Makka Zuwa Baitul Maqdis da gangan jikin Annabi ne da ruhinsa idansa biyu, amma daga Baitul Maqdis zuwa fadar Allah an yi ne da ruhin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Baitul Maqdis din zuwa fadar Allah an yi da ruhinsa ne. Bayan an gama abin da aka yi, aka dawo masa da ransa zuwa Baitul Maqdis, aka hada da gangan jikinsa, aka dawo da gangan jikin Annabi da ransa kuma zuwa garin Makka. Wayannan malamai na ukun wai sun yi ƙoƙari su haɗa maganganun malaman ne guda biyu a waje ɗaya don kowanne yana da hujja. Wanda suka ce mafarki ne suna da aya, wanda suka ce ido biyu ne sun su ma suna da aya. Subhanallazi asra bi abdihi, Allah ya ce da bawansa, bai ce bi ruhi abdihi ba, bai ce da ruhin bawansa ba, sai ce da bawansa. Kenan da gangan jiki da ransa kenan. Sai suka ce bari su haɗa fahimta guda biyun duka. Wahtajju bi qawlihi ta'ala, malai sun kafa hujja da faɗin Allah dake cewa subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafi dare da bawansa, lailan da daddare, min al-masjidil haram, daga masallaci mai alfarma, ila al-masjidil aqsa, zuwa masallacin Qudus. Faja'ala ila al-masjidil aqsa, sai Allah ya sanya faɗinsa cewa yayi tafiya da manzon Allah daga masallacin Makka zuwa masallacin Qudus ghayatal Isra'i, wannan shine mafi kololuwan tafiyar daren. Allah cewa yi subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga ubangijin da yayi tafiyar dare da bawansa, minal masjidil harami, min ibtida'iyya, daga masallacin harami an fara daga nan, ila algaya, zuwa ga Masjid al-Aqsa, masallacin Qudus. Kenan kaman ka iya cewa tafiyar da aka yi da Annabi a matsayinsa na bawa kaman ta fara ne daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Nan ne aka yi maganan abdihi, bawansa, gangan jikinsa kenan da ransa. Waqa alladhi waqa ta'ajjubu fihi, wadda a nan ne abin mamaki ya faru ciki, bi azimil qudrati, wajen nuna girman iko, wa tamadduhi bi tashrifin nabiyyi Muhammad, da kuma yabo ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bihi wa izharil karamati lahu bil isra'ilai, da kuma nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tafiyar daren da Allah ya sa aka yi da shi zuwa ga Allah din. Qala haula'i, waɗannan sai suka ce walau ka isra'u bi jasadi ila za'idin alal masjidi, inda a ce tafiyar da aka yi da manzon Allah da gangan jikinsa ne zuwa ga abin da ya ƙaru daga masallacin Qudus, inda an wuce da gangan jikin Annabi, an wuce da gangan jikin Annabi ya wuce masallacin Qudus, da an wuce masallacin Qudus da gangan jikin Annabi, la zakarahu, da Allah zai ambata, fa yakuna ablaga fil madhi, sai zama yaban da Allah zai wa manzon Allah ya ma fa kai kululuwa. Inda su wannan malaman da suke ganin an yi Isra'i ne part biyu, a phases guda biyu. Na farko shine tafiya da gangan jikin Annabi da ruhinsa daga Makka zuwa Qudus. Daga Qudus an cire ran Annabi, an tafi da ran ne zuwa sama, an gama abin da za a yi, an dawo da shi, an saka, aka koma da gangan jikin Annabi da ransa zuwa Makka. Suka ce ai Qur'ani ma haka yana Allah cewa yayi tsarki ya tabbata ga Allah da ya tafiya da bawansa daga masallacin Makka zuwa, sai ce Baitul Maqdis. Kun fahimta? Sai Allah ya ce lunriyahu min ayatina, dan mu nuna manzon Allah wani sashin ayoyinmu, innahu huwas samiul basir, ai Allah shine mai cikakken ji, Allah shine mai cikakken ji. Suka ce to da haka a nan ne aikin gan jiki ya tsaya, sauran aikin ruhi ne. Suka ce kuma in a ce da an je da gangan jikin Annabi zuwa sama fadar Allah, da Allah cewa zai yi subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila sidratil muntaha. Kaga sai ya zama tsarki ya tabbata ga ubangijin bawan nan Annabi Muhammad wanda ya tafiya da shi daga masallacin Makka Har zuwa ila sab'ati thamina, ko kuma a ce zuwa Sidratul Muntaha, ko a ce zuwa al'arshi, sai na mazama kenan duka tafiyar da gangan jiki aka yi da ruhin annaba har zuwa can. Amma tun da Allah ya dakatar da maganan abd, maganan bawansa ɗin, wadda bawan ya shafi gangan jikin annabi da ruhinsa, in a ce da tafiyar ta wuce can Allah dai zai faɗa. Amma da yake tafiyar suka ci a inda ta fara daga Makka ne kuma ta tsaya ne a Baitul Maqdis, sai Allah ya dakatar da iya tafiyar da aka yi da annabi a matsayin bawa, kinan gangan jikinsa da ruhinsa ta tsaya ne a Baitul Maqdis. Daga nan suka ce wannan ayar ta nuna mana tafiyar manzon Allah daga Makka zuwa Baitul Maqdis gangan jiki da ruhi ne. Abin da ya ɗoru kuma zuwa maganan hadisi na ɗauko karɓo aya ayi waye ayi waye, suka ce aya ma ta ƙara fassarawa shine wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan lin-nasi wa shirka ma'unata fil Qur'an. Suka ce wannan kuma aikin ruhi ne aka yi, ba aikin gangan jiki ba. Allah ya sa an fahimce ni. Wayannan malamai na ukun ƙoƙarin su ne sun haɗa ayar farko da aya ta 60, sai sun haɗa maganan malaman farko da suke ganin mafarki ne da maganan malamai na biyu da suke ganin gangan jiki da ruhi ne. Sai yau gani wajen haɗawa. Wal haqqu min hadha, malici amma magana ta gaskiya, was sahihu, kuma abin da yafi inganci insha Allah. Malici muna roƙon Allah in Allah ya yarda, annahu isra'un bil jasadi, ya ce an yi tafiyar dare ne da manzon Allah da gangan jikinsa, wa ruhi, an yi ne da ran annabi, fil qissati kulliha, a qissar da Allah ya ba mu gaba ɗaya haka ta faru, daga Makka zuwa Baitul Maqdis da gangan jikin annabi da ruhinsa, daga Baitul Maqdis zuwa sama fadar Allah Sidratul Muntaha da gangan jikin annabi aka yi, da ruhin annabi aka yi. Wannan shine magana ta gaskiya, magana tabbatacciya da nasi ya tabbatar. Duk wayancan malai ce ijtihadi ne wanda sun kuskure. Wa alaihi tadullu ayatu, wala ce wannan ma fa shine abin da ayar Qur'ani ke nuna maka. Wa sayyul akhbari wal i'tibar, da kuma labarurruka da suka zo daga bakin shi annabin, da kuma ababen da idan ka tsaya ka lura ma haka za su nuna maka. Annabi da yake gaya mana sun haɗa annabuwa ne a sama ta ɗaya, sun haɗa annabuwa ne a sama ta biyu, sun haɗa annabuwa ne a sama ta uku, wane ya mushi maraba, wane ya masa addu'a, an ƙwanƙwasa ƙofa, an ce Jibril kai da waye? Jibril sai ya ce ni da Muhammad ne, inda da rai zai ce ni da ran Muhammadu ne. Ba mun yi a baya ba? In ya ƙwanƙwasa sai ya ce man, sai ya ce Jibrilu. Man ma'aka, sai ya ce man Muhammad. Sai ya ce har bu'itha ilaihi, an aika yazo, sai ya ce eh bu'isa ilaihi, an aika yazo. In ran annabi ne zuciya zai ce mun zo da ran annabi ne. Amma da yake cewa Muhammad yana nufin rai ko Muhammad din? Muhammad din ba ran shi kadai ba. Wala yadullu an zahiri wal haqiqati illa ta'wil. Ma wala yudalu an zahir, malaci bai dace kuma kana kallon abin da annabi faɗa ƙarra da abin da aya ta faɗa ƙarra ka karkace daga zahirin ba, ka koma kana ƙoƙarin wasu kwaskwarima. A'a, ka bar tawili, ka tafi a zahirin abin da nassi ya nuna, zahirin abin da Qur'ani ya nuna, zahirin abin da hadisi ya nuna. Illa inda istihala, malaci sai dai idan har abin da ka kalla na nassin ba zai yiwu ba a ce hakan ya faru, nan ne sai mu zo ƙofar tawili. Tunda zai yiwu mu ce an yi Isra'i da manzon Allah da gangan jikinsa da ruhinsa daga Makka har zuwa sama, dan Allah wani abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. To me yasa abin da zai yiwu mu zo muna tawilin cewa ba zai yiwu ba? Abin da ba zai yiwu ba ne za mu buƙaci tawili, amma tunda zai yiwu to mu yi abu, mu yi fassara abin da zai yiwu mana, clean and clear, right? Mala ya ce walaysa fil isra'i bi jasadihi, kuma isra'in da aka yi da gangan jikin annabi, wa hali ya qazatihi, kuma ya zama idan annabi biyu yana kallo, istihala, babu abin da annabi za a ce ba zai yiwu ba, babu, zai yiwu, babu wani abin da za a ce ba zai yiwu ba. Dan a ce an ɗauke shi da gangan jikinsa da ruhinsa an yi wannan tafiyar, wai a ce haka ɗin ba zai yiwu. Mala ce me zai hana shi yiwuwa? Menene zai hana shi yiwuwa? Babu abin da zai hana shi yiwuwa ai, babu. Id law kana manaman, in a ce da a bacci aka yi isra'i da annabi, laƙala Bi ruhi abdihi, da Allah cewa zai yi subhanallazi asra bi ruhi abdihi laylan, Allah ba haka ya faɗa ba. Ka fa Allah jin larabci ne? In a ce da rai ne, to da Allah zai cewa zai yi tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafi dare da ruhin bawansa daga Makka, sai a ci gaba da magana ayar. Amma tun da Allah cewa ya bi abdihi, shi annabin ake nufi, shi ɗin da jikinsa da ransa. Duk inda kaga abdihi ta zo a Qur'ani, Allah ba yana nufin ran annabi ba ne. In dai akan annabi ne, ana nufin jikinsa da ransa ne. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, annabi ransa ake nufi a nan ko jikinsa da ransa? Jikin shi da ran shi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Ran annabi ake nufi ko jikin shi da ransa? Jikinsa da ransa. Walamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakun alaihi libada. Ran annabi ake nufi ko jikinsa da ransa? Jikinsa da ransa. Sai ka ce to tunda can duka guda ka yadda jikinsa da ransa, jikin shi da ransa, jikinsa da ransa, sai ka ce to nan ma subhanallazi asra bi abdihi, jikin shi ne da ransa. Clean and clear. Wayancan abdihi na wancan sun fassara maka abdihi da kenan. In ka kuskura ka ce nan ransa ne, sai ka kwaskwaye wayancin ayoyin ma gaba ɗaya da ko baka isa ba. An gane? To shi yasa malai yake cewa walam yaqul bi abdihi, da Allah ba zai ce da bawansa ba, sai ya ce da ran bawansa. Wa qawluhu ta'ala, ga faɗin Allah ma da ke cewa ma zagal basaru wa ma tagha. Allah ya ce ganin annabi a wajen bai zarme ba kuma bai kauce ba. Annabi da ya je albasar ganin annabi, Allah ya ce da annabi ya je fadar Allah, ma zagal basaru, idanuwan annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi kalle kalle ba, ma daga kuma bai zarme wajen kallo, ya gona ba fadan Allah ya kura ido yana ta kallo, iko Allah ko shi kuma wannan menene? Annabi ya wannan kura kuran idan ba. In a ce da ran annabi ne, wani kura ido ran annabi zai yi? Akwai magana kura ido ne? In ka ji an ce an kura ido, ana ta ƙoƙarin dage a ga abu mai kyau, da idan kai ne ko da idan rai? Da idan kai. Wanda yake nawa kenan da annabi da gangan jikin shi aka je da shi sallallahu alaihi wasallam. Walau kana manaman, malace da kuma a bacci abin ya faru, lama kanat fihi ayatun wala mu'jiza. Ai ba amfanin ma Allah ya ba mu labarin Isra'ila, to me abin mu'jiza a ciki? Da ran annabi aka ji, in dai da ran annabi aka ji a mafarki, to me abin mu'jiza a ciki? Babu, babu mu'jiza ai. Akwai abin da yanzu idan ka gaya mana kai, ka ce mana kayi, za ka ba mu mamaki. Amma a lokacin da ka ba mu mamakin ka ce amma duk mafarki ne, mamakin mu zai tafi ko ba zai tafi ba? Ka zo ka same ni mai suna sai ka ce min tab, ai bari in baka wani labari malam, sai na ce bismillah. Sai ka ce min wato Allah maɗaukin sarki ya mun wani taimako, na gina wani gida mai hawa 5, a hawa na ɗaya na saka kaza, hawa na biyu na yi kaza. Jiya muka rabu da shi, yau yanzu ya fara bani wannan labarin, ai na yi kaza, na yi kaza, ina ta jin abin ba ma ina ikon Allah, Allahu akbar, Allah ne abin mamaki da dai Allah yakan yi batu, ina ta mamaki ba. Sai ya ce amma abin mamaki kuma ƙarfe 4 sai na ji an kira sallan asubahi sai na farka. Comedy? In a ce da ba mafarki ba ne zai ban mamaki, amma da ya zama mafarki akwai abin mamaki a ciki? Ai mafarki wa kowa yana yin wani tarkacen ai. Ka gama secondary school shekaran ka 20, ka ga ku ga kanan da wani abokan da secondary kuna ta buga ƙwallo. Mafarki kamar daga sai ka farka ga ashe duk ashe mafarki ne, a za su ahalamin ne. Shi mafarki ba abun mamaki cikin sa. Haka ne? Abu da gaske shine yake zama abun mamaki. To in a ce a mafarki ne Allah ya ba mu labarin ya Isra'i da Miraji da Annabi ya ga Annabi, me abun mu'jiza a ciki? Babu wai, tunda mafarki ne. Ya zama ido biyu shi ya fi nuna mu'jizar Annabi. A jiya tafiyar da ake yin ta a kwana 60 zuwa 70 zuwa 80 a tafiya kaɗai, a dawowa irin wannan kwanakin, a yi tafiyar da ta ninka wannan tafiyar so ninki miliyoyi, kuma a ci annabi ya yi ta a daren kuma an waye gari shi a garin Makka.
Da gangan jikin shin aka yi kuma an gan shi gashi nan da asbahi yana garin Makka. Ai sai fi kamata a ce ta ba da maki da a ce ran shi aka ce aka wannan shawagin da shi. Annabin me mutanen garin Makka za su kareta shi in ya ce mafarki ne? Ba su kareta shi bai. Kowa ma zai iya ce a wannan mafarkin ni ma ina yi, in na ga dama ni ma zan yi. Ibn al-Qayyim yake cewa dan adam ne galibi na yin mafarkin abin da ya kwanta da shi a ransa. Idan yanzu ka kwanta da tunanin wani abu, kana yin mafarkin sa. Shi yasa malamai suke cewa istikhara mafarki bai zama sakamako. Dan duk abin da ga mutum yana masa istikhara, tsakanin biyu ɗaya ne, ko dai yana so ko dai baya so. Idan yanzu kana son wata yarinya sai ka zuba istikhara ƙarfe 10 dare ka kwanta, zai yiwu kana bacci ga farkin an ɗaura muku aure har ka tare ga kunin a dining table, ta soya chips, ta soya kwai, ta yi farfesu, ta yi kwalliya, kwalliyan hurul aini, hurul aini. Kana ganin kamar mafarki ba irin mafarki ka sa akwai mafarki mafarki, akwai mafarkin gaske ai. Wani mafarkin kana yi zaka na ganin kaman gaske ne, sai ka farka ranka ya ɓaci. Eh, sai ka farka ranka ya ɓaci. To shi yasa malamai suke cewa in a ce mafarki ne babu abun mu'jiza ciki. Walam mastab'adahu al-kuffaru wala kadzabuhu fihi, da kafiran garin Makka ba su kare, ba su nesantar da yiwuwar ga manzon Allah ba, kuma da ba su kare ta manzon Allah ba. Ai mafarki ne, kowa ma yana iya yi. Ka kwanta yanzu kana tunanin ka je sama, zaka tashi, zaka yi mafarkin ka tashi sama. Nawa mutane suke mafarkin tashi sama? Kaga mutum yana ta firewa, yana ta firewa, yana ƙara buga fiffike, yana ƙara yin sama. Kowa ma zai yi wannan mafarkin ai me abin burgewa. Walar tadda bihi du'afa'u man aslama wa fatanu bihi, kuma da ba za a samu wadda suka yi ridda sanadiyan faɗin wannan abin da annabi yayi ba, masu raunin imani. In a ce annabi cewa mafarki yayi, ai ba zai sa sahabbai da su yi ridda ba. Amma da annabi yana cewa a abin fa ba virtual ba ne, real ne, ido da ido na je da gangan jikina ne. Ai shi sa ma masu raunin imani suka yi ridda. In magana mafarki ne ba wanda zai ridda ai. Malai ce iz mithla hadha min al-manamati la yunkar, saboda irin wannan mafarkin ai ba a masa musu, ba a masa musu. Akwai abin da a mafarki zai faru da kai, kai ma ka san da gaske ba zai taɓa faruwa da kai ba, dan ba layin ka ɗauko ba. A gaske ba zai taɓa yiwuwa ma ya faru da kai ba, amma a mafarki za ka iya ganin ka. Bari in baka misali. Ɗan Najeriya iri na irin ka, ɗan Najeriyan ma ɗan Borno. Na kwanta ne farkin gana a gaban Ka'aba da Sudais da Shuraim da Mahi duk suna bayana, ina karatu ina jan tarawihi, dan girman Allah zai yi? Na biyo layin? Ka taɓa ganin baƙin fata yana wala dalin a cewa amin baƙi a gaban Ka'aba? Ka taɓa gani? An taɓa ya tarihin duniya? Ba layin ba ne ai. Kun gane karatun? Ban ce ba zai yiwu ba, zai yiwu, amma kuma Allah ya masa layi. Kana zaune yanzu, malam ba mata ko? To, ba mata ai. Kawai sai ka ganka kayan farkin ga kanan da yaranka biyar, ka riƙe hannunsu biyu a nan, ɗaya kana cewa kai sauri mana, za ka kai su nursery, za ka kai su makaranta. Yanzu kai ma ka san wannan ai mafarki ne. Idan yanzu ka ba mu labarin yaran na ganka hanya ka dawo, sai ka ce wallahi ai akwai makaranta a nan bayanan, na kai yara na ne guda biyar, na san baka da aure. Da ya gaya mun wannan abin sai na ci ikon Allah. Na garin Asabar muka karatu, na tambaye ka ce baka da aure, ka ce eh wallahi akramaka Allah ran Asabar muka karatu. Ya ce amma fa duka mafarki ne. Ka gane karatun? Zan ce a ba damuwa, a mafarki za ka ganka da yara 20 ma inda mafarki ne wannan ba damuwa. Amma a gaske zai ba da mamaki. An gane? To shi yasa suke cewa in a ce da mafarki ne, mushrikai ba za su kaita manzon Allah ba, musulmai masu imani ba za su yi ridda ba. Da annabi ya nuna da gaske ne fa da gangan jikin shi aka yi tafiyar abin da ba zai yi a yi ba. Tafiyar kwana wata 6 a ci an yi da annabi a duk 'yan awanni, just 2 to 3 hours har an yi har an gama, kuma har annabi an kwana shi a garin Makka. Kai, akwai abin dubawa a ciki. An gane? Akwai abin dubawa. Dan adam abin da bai gani ba yana iya musantawa, dama ɗabi'ar sa ne. An gane? Amma abin da ya gani baya iya musantawa. In yanzu aka taso da mutanen da suka mutu shekara 200 3 baya, su ga kana buga waya, wallahi al'azim za su ce tsafi ne. Haka ne baba? Shekara 300 400 baya A ga kana waya, mutum yana nan, kuna America, kuna waya da shi, ka yi text ya gani a wayarsa. Zai inda za a gaya musu a lokacin ba fara samu wanda ya fara tunanin zai yi ba a yi telefon ba. Lokacin ai babu wannan tunanin ai. In a ce da wani zai ce za a iya yin magana ta wani abu, wani yana ji, ana ma kallon juna, ana motsi, ga ni ga kai kamar muna kallon juna, ai wani zai musanta. Amma 50
Muna 1976. Muna form 5. Form 5 dai final year ne. Sai wani malami yana ba da wata wa'azi. Yace wata rana za ka samu, yace akwai lokacin da zai zo kowa yana tafiya da kiɗi da ganga yake tafiya.
Kiɗi?
Eh.
Eh.
Sai muka ce kai malam, anya ganga ne irin wannan wanda ake buga a yanzu ashe.
Na'am.
Yana nufin cewa kowa zai tafi, wata rana za a zo da gol.
Eh.
Cikin kowane za ka samu
Kiɗa, kiɗa, kiɗa. Sosai kuwa. To ka gani ba? Yanzu mu yanzu akwai abin da zai iya faruwa wajen ci gaba da za ana samu nan da shekara 20, 30, 40, 50. In yanzu aka faɗa maka, mai yiwuwa ka iya musantawa. Ko? Amma lokacin sai ga ashe fa abin da ake ganin kamar ba zai yi ba, ashe fa zai yi. Yanzu Elon Musk ba yana ƙoƙarin ƙirƙiro wani chip da za a sa mutum a ƙwaƙwalwa ba, wadda shi wannan shi zai ke controlling ɗin brain ɗinka, ko da shi zaka na controlling ɗin brain ɗinka, za a yi surgery a sama microchip. In yanzu ka ga yayan shekara 20, 30 baya za su ce a ba zai yi abu da kwakwalwar mutum a sa mai chip ba, a sa masa wani abu kamar SIM, ba zai yi ba. To gaba kuma ba a san me za a yi ba. Wata ran sai an cire ɗan adam ɗin ma an ce ba za a sa wani abu a wajensa. To da haka in a mafarki ne abu yana iya yiwuwa, amma a zahiri wani abin akwai abin da yiwuwarsa yana da wahala. To su mutanen garin Makka abin da yasa sun karyata manzon Allah, ganin abin a zahiri ba zai yiwu ba, ya saba wa tunani, ya saba wa ƙwaƙwalwa, ya yiwu ba zai yiwu ba kawai, ba zai yiwu ba. Yanzu a lokacin da ake da wal khayla wal bigal hamil tarkabuha wa zina, ana da raƙuma da jakun alfadari ake hawa ayi bulaguro. In ka ce mutanen da za a tashi sama a hau jirgi, za su yi mamaki. Sama a bai ɗauki mutane ba, ƙafafuwan da yake ji a ƙasa, a sama zai yi tafiya a iska mun jin ba. Ala nan kasuro ko ala nan kaduro ne ake cewa babar bare ce arabin Allah ba zai yi ba. Ya abu zai tashi a sama? Ya tashi ko bai tashi ba? Ya tashi. Da haka akwai abin da zaka na ganin eh in zai iya yiwuwa, akwai abin da zaka na ganin kai a tunaninka ba zai iya yiwuwa ba. To abin aka ce Ubangiji Allah ne yayi, kamata yayi kawai komin arnanci ka ce sam'an wa ta'atan. Ai sun san Allah ai, kuma sun san annabin annabin Allah ne, kuma Allah ne yayi, amma aka suka karyata manzon Allah. Malaci inda a ce mafarki ne ba su karyata shi ba. Bal lam yakun dhalika minhum illa wa qad alimu anna khabarahu inma kana min jismihi. Malaci abun abin bai kasance daga gare shi ba su bayan wa qad alimu, kuma sun riga sun san anna khabarahu, cewa labarin da manzon Allah yake bayarwa, inma kana an jismihi wa hala yaqazatihi. Annabi na ba da labarin ne fa game da gangan jikinsa kuma idansa biyu. Har ya ba su labarin cewa akwai ayarinku suwane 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 suwane, na gansu gashin itaciya kaza suna bacci, dan da daddare muka wuce, suka ce kuma dama a nan muke tsammanin su. In a mafarki ne annabi zai gansu. Ke idan shi biyu har ya ga ayari a zaune gindin bishiya. Ila ma dhukira fil hadith, ma ce zuwa ga awa badiya da aka ambata cikin hadisi min dhikri salatihi bil anbiya. Annabi kuma ya ba su labarin cewa tun daga annabi Adam har zuwa annabi Isa duk sun sauko Baitul Maqdis, annabi ya ja su sallah. Ta ya mutum zai ja sallah da mafarki? Annabi ya nuna musu cewa gangan jikin shi ne, su ma annabawan gangan jikinsu ne, zahirin annabawan ya gani, shi ɗin ma kuma shi ne. An dawo da ran annabi Adam da jikin annabi Isa da annabi Dawud da annabi Zakariya, duk annabawa an dawo da su, annabi ya ja sallah. Suka ce kai, ba mu yarda ba. In a ce mafarki ne ai ba za su karyata ba. Annabi yana cewa ya ga annabawan su da su, shi ma shi da shi aka yi sallar. Kai suka ƙara cewa ƙarya ne. Wannan cewa kenan ido biyu aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi riwayatihi Anas Malik, a riwayar Anas ibn Malik, aw fi sama'i, da kuma ganin da manzon Allah ya musu a sama. Naga annabuwa ne sama ta ɗaya, na ga annabuwa ne. Kai Muhammad, abin naka sama kaje? Kai ya sa daga nan tazara har zuwa sama har ka je ka?
Kai ya Muhammad, ka a wannan ba mu yadda ba. Alama rawa ghairuhu, malaci bisa abin da aka wasu ma suka roto daban-daban daban-daban na abubuwan da manzo Allah ya gani a sama. Wa dhikru maji'i Jibrila lahu bil buraqi, ga kuma labarin zuwan malaika Jibril da buraqa. Buraq, in a ce ran annabi za ɗauka, me amfani a kawo dabba da annabi zai hau? Rai sai an ɗaura shi a dabba ne? Wa khabar mi'raj, da kuma hawan annabi daga Baitul Maqdis zuwa fadar Allah. Wastiftahi sama'u, ga kuma kwankwasawar da Jibril yake kwan kwan kwan, waye? Jibril ne. Fa yuqalu wa mamma aka, sai a ce waye tare da kai? Fa yaqulu Muhammad, sai ce Muhammad ne tare da ni. Kina annabi ɗauko ba ran annabi ba. Wa liqa'ihi bil anbiya'i, da kuma haduwan manzo Allah da annabawa fiha a cikin sammai, wa khabaruhum ma'ahu, da kuma tattaunawan da manzo Allah suke da annabawa. Annabi Musa, ku duba, aje a dawo a ƙarshen maganar sallah. Wa tarhibihim bi, da kuma maraba da suke manzon Allah, wa sha'anihi fi fardi salati, da kuma maganan farlanta sallah, wa murajatihi ma'a Musa fi dhalik, da kuma kai kawai ga tsakanin annabi Musa da Allah madaukin sarki. Wa fi ba'd hadhihi al-akhbar, malici amma wani sashin labarin zuwa manzon Allah sama, fa aka da ya'ani Jibril biyadi. A ruwaya, wata ruwaya ma da tana cikin sahihain, manzon Allah ya ce mala'ika Jibrilu ya kama hannuna ne. Dan Allah, me abun kuma rikici yanzu ga wannan ruwaya? Ka taba gani an kama hannun rai? Annabi ya ce mala'ika ya kama hannuna, fa araja bi ila sama, sai ya hau sama da ni. Annabi aka ɗauka ko ran shi aka ɗauka? Annabi. Ila kauli ya zuwa inda manjala ya ce summa araja bi, har sa aka hawa da ni, hatta zahartu bi mustawa. Manzala ya ce na kai wani kololuwan matakin da asma'u fihi sarifal aqlam, na ji mala'iku masu rubuta ayyukan bayi ma na ji kurta alƙalman su. Wane zai yi kuɗi, wane zai yi kuɗi kaza, wane zai mutu, wane zai haifu, wane zai yi aure, wane kaza, ana kukurku, ana kukurtawa dai. Annabi ya ce na ji. Wa annahu wasala ila sidratil muntaha, manzala ya ce har ya je ma magariyar tikewa. Wa annahu dakhala aljanna, kai annabi ce ya ma shiga aljanna. Wa ra'a fiha ma zakarahu, annabi ya gaya mana kuma duk abin da ya gani. Qala Ibn Abbas hiya ru'ya aini ra'aha annabi la ru'ya manamin. Sahabin annabi dan Abbas ya ce abin da annabi ya ce ya gani a aljanna, ya ce ganin ido da ido ne, ba ganin mafarki ba. Akwai wanda ya kamata ya fi fahimtar magana annabi irin sahabin manzon Allah ne? Anas ya dan Abbas ya ce annabi ido ido gani, ba mafarki yayi ba. Wa ana bi Huraira, abu da cewa laqad ra'aytuni fil hijri, manzo Allah ya ce ina ma a ce abu kun ganna a cikin ɗakin Ummu Hani. Wa Quraishun tas'aluni an masraya, Quraishawa suna tambaya na game da wai tafiyar da na yi ɗin nan. Fasalatni an ashiya'a lam uthbituha, ya ce sai suka tambaye ni wasu abubuwan da a lokacin tafiyar ban kula da su sosai na gani ba. In ya ce bai kula da su ya gani ba, ke da idan shi ne ko da ransa? Da idan shi kenan ya go sabon sabon bai sa ido ya kula ba. Fa kuribtu karɓan kuribtu mithlahu lama kuribtu mithlahu qattu, ya ce sai na shiga damuwa, damuwar da ban taba shiga irin ta, dan idan nace sun tambaye ni waje kaza meye ne, sai ce gaskiya ban sani ba, za su ce a ƙarya ne. Amma na ga sawa na ba su labari, sai suke so su mun tambaya su kure ni, ni kuma ina ban kula da su sosai na gani ba. Farafa'ahu Allahu li anzu ilaihi, manzo Allah ya ce sai Allah ya ɗauko min hanyar Baitul Maqdis din gaba ɗayanta, daga Makka har zuwa Baitul Maqdis, aka kama ita gabana, yadda ka san wallahi kana kallon map, haka manzo Allah ya ga daga Makka har Baitul Maqdis din. Waje kaza ne sai ce kaza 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 ne a wajen. To waje kaza fa, gashi na gaban annabi, sai ce kaza kaza ne a wajen. To a gefen hagu me ne? Sai ce kaza ne a wajen. In ka wuce daga nan sai me? Sai ce sai bishiya kaza. To in aka yi tafiya na kaman wuni ɗaya, me za a tarar? Za a tarar da kaza ne. Sai sun ƙure annabi, annabi yana kallon abin kaman kallon wannan rubutun gabana. Annabi ya ce akwai abin da na ankare na kalle su, akwai abin da kuma ka san burakan iya ganin ta iya da take ajiye kafa, akwai abin da za a wuce ba gani ba. Annabi ce sai aka ajiye mun hanyar. Wani yana maka kenan annabi akwai abin da ya gani, akwai wanda kuma bai gani ba, an kawo mishi ne kenan a tafiyar da idan shi ya gani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim.